Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, hukumar zaɓen ƙasar na ci gaba da aikin karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga jihohi, yayin da jam'iyyun adawa ke cewa a dakatar da karɓar sakamakon. Dubban 'yan Somaliya ne ke tserewa fari a ƙasar su zuwa makwabciyar ƙasar Kenya. Mun kai ziyara wani sansanin 'yan gudun hijira da irin waɗannan mutane ke rayuwa. A Najeriya ana ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga jihohi a wani ɗakin taro a Abuja, wanda shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Mahmud Yakubu ke jagoranta. Ya zuwa yanzu dai an bayyana sakamakon zaɓen jihohin ƙasar 28 da suka hada da Abuja, babban birnin ƙasar. To sai dai jam'iyyun adawa na PDP da LP da kuma NNPP duka sun buƙaci da a dakatar da karɓar sakamakon, sannan a sake gudanar da sabon zaɓe. Suna masu cewa zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar ɗin na cike da kurakurai. Sannan sun nemi shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Mahmud Yakubu da ya gaggauta sauka daga mukaminsa domin wani ya maye gurbinsa. To sai dai kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar APC mai mulki ya ce buƙatar da jam'iyyun hamayyar suke gabatarwa na a soke zaɓen ba za ta taɓa yiwa ba. Kwamitin ya ce shugaban hukumar zaɓen zai saba doka idan har ya soke zaɓen da tuni ya fara bayyanawa. Daga Abuja, Ibrahim Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
To a yau hukumar zaɓen Najeriya ta shiga rana ta uku ta tattara zaɓen shugaban ƙasa a nan birnin tarayya, wato Abuja. Kuma za a iya cewa shugaban hukumar zaɓen yana tattara wannan sakamako ne a wani irin yanayi na matsin lamba, musamman ma ganin cewar al'ummar ƙasa sun sa ido suna dakon jiran wannan sakamako, yayin da ita ma jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin matsawa ta ga an sanar da sakamakon nan, sakamakon ikirari ko ganin da take ɗan takararta shine gaba-gaba, yayin da a ɓangare guda kuma su ma 'yan hamayya ko adawa, wato da ɗan takarar jam'iyyar PDP da Labour da wasu, su ma suka ja daga suke daɗa matsa lamba cewar lallai lallai sai hukumar zaɓe ta dakatar da tattara wannan sakamako, ta waiwayi ƙorafe-ƙorafen da suka yi mata cewar akwai wasu 'yan kurakurai a tattara sakamakon nan da rashin saka sakamakon a shafin bayanai na sakamakon zaɓe na intanet na ita hukumar zaɓe kafin a ci gaba da gudanar da sanar da wannan sakamako. Haka kuma akwai buƙatar a duba yiwuwar sake gudanar da zaɓe a wasu mazaɓu da aka soke sakamakon wasu dalilai daban-daban. A ɓangare guda kuma shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da manema labarai, yana kira ga hukumar zaɓen ta duba yiwuwar sake gudanar da zaɓe a wasu sassan ƙasar nan da ya ce ba a saka sunan jam'iyyar NNPP a takardun kaɗa ƙuri'a ba. Waɗannan duka suna faruwa a daidai lokacin da al'umma suka zira ido suna jira su ga sakamakon zaɓen nan. Sai dai ita hukumar zaɓe da shi shugabanta Farfesa Mahmud Yakubu sun ci gaba da tattara wannan sakamakon. Zuwa yanzu an samu jihohi fiye da 10 a ƙarin 14 da aka tattara, wato daga shekaran jiya zuwa jiya kenan. Kuma ana kyautata zaton nan zuwa lokaci ba da daɗewa ba za a sanar da cikakken sakamakon. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To Barista Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da ke zaune a nan Birtaniya. Ya kuma yi mana fashin baki game da wannan dambarwa da kuma yadda za a shawo kanta.
To idan ma muka ɗauka cewa wannan doka ta wato tura sakamako ta yanar gizo ba a bi ta ba, a ƙa'idar dokar zaɓe ba wai duk wani matsala irin wannan ne yake sa a rushe zaɓe ba. Sai an samu abin da ake kira substantial irregularity, wato mummunan rashin bin dokar zaɓen. Sannan kuma sai wannan substantial irregularity ɗin ya kai ya canza sakamakon zaɓen, wanda dukansu ba wanda yake da'awar cewa ko kuma ba wanda yake da hujjar cewa rashin ɗaura wannan wato takardu akan manhaja Ya canza sakamakon zaɓen. Saboda haka a taƙaice korafin nasu bai kai a ce za a rushe zaɓen ba, sannan kuma wato in ma a ce ya kai, to ni dai a sani na shugaban hukumar zaɓe a wannan matakin ba shi da ikon ya ce ya rushe zaɓen Najeriya baki ɗaya. Haka kuma shugaban ƙasa da Obasanjo ya rubuta wa takarda shi ma ba shi da ikon rushe zaɓen Najeriya. Sannan kuma yanzu rushe wannan da suke so a yi, sai a rushe kuma sai a zo a sake kashe wata naira biliyan 40 a sake wani sabon zaɓe, nan ma kuma wani ya ce bai yadda ba, tunda duk zaɓen da ka yi sai wani ya ce bai yadda ba. Ni ina ga abin da ya dace shine waɗanda suke da ƙorafi su tattara ƙorafinsu su kai kotu, kotu ta duba abin nan duba na tsanaki, sannan ta fassara waɗannan sadarorin doka da suke cewa ba a bi su ba dalilin wannan a rushe zaɓen. In ya so ita kotun in ta ga a rushe sai ta rushe. Amma ni a yadda na fahimci doka, babu kotun da a duniya za ta rushe wannan zaɓen saboda kawai ba a ɗaura waɗannan sakamako a manhajar da ake magana ba.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ana tsammanin farin da ake fama da shi a gabashin Afirka ya shiga kakar ruwan sama ta shida ba tare da saukar ruwan sama ba. Kasashen Kenya da Somali da Ethiopia su ne waɗanda lamarin ya fi wa muni. A yanzu dubban 'yan Somaliya ne suka tsere wa ƙasarsu domin neman taimako a makwabciyar ƙasar Kenya. Wakiliyar BBC Catherine Nyaruhanga ta je sansanin 'yan gudun hijira na Dadaab inda mutum fiye da 100,000 suka iso cikin ƙasa da shekara guda. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahotonta.
Dubunnan gidajen sun haɓaka ne a cikin 'yan watanni. A baya, yaƙi ne kusan makasudin hijirar mutane daga Somaliya, amma wannan dalili ya sami kishiya a yanzu, wato ibtila'in sauyin yanayi.
The camps here are literally bursting at the
Wannan sansanin na ci gaba da tumbatsa ba ƙaƙƙautawa, inda dubunnan mutane ke ci gaba da kwarara a kullum, sai dai kasancewar gine-gine marasa kan gado. Ƙungiyoyin agaji sun koka kan gaza bayar da taimakon makwanci da kiwon lafiya da ya kamata. Mutane a nan na rayuwa cikin matsi ba tare da samun irin tallafin da ya kamata ba.
Limbo, unable to get the support they need.
Duk da rashin wadatarsu, mutane a wannan waje na taimakawa juna. Waɗannan iyalan Aden sun zo nan ne kwana 2 da suka wuce, kuma sun samu tarba daga wasu baƙin.
Haa, abaari hore ku doronto abaar kakan
Yanayin ya munana idan aka kwatanta da fari a baya, babu ruwa sannan duka madatsun ruwa sun ƙafe, mutane da dama sun mutu, ba ma a maganar dabbobi, duk saboda farin da kuma yunwa.
kabaab liin qiibsade rafaada kudhii.
Gelo Abdi mai shekara 98 ta ga jiya ta ga yau a tarihin ƙasar Somaliya, musamman samun 'yancin kai da kuma shekarun yaƙe-yaƙe, amma wannan shine karon farko da ta tsere daga ƙasar. Fari dai na haifar da matsananciyar yunwa.
Wixii ciddi aan ka dhashay aniga oo qoyska aan ka dhashay 50 waa wixii habaryaal.
Mutane 50 ne suka mutu a dangina, wasu an harbe su wasu kuma yunwa ce ta kashe su. Mun gudo ne saboda yaƙi da kuma yunwa.
Tsugunuwar da 'yan gudun hijirar Somaliya ke yi a Kenya abu ne da ya daɗe yana tada ƙura. Gwamnatin ta sha yunƙurin korarsu saboda zargin ba da mafaka ga 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi, zargin da har yanzu aka kasa tabbatarwa. Hakan kuma na nufin duk da cewa an fara buɗe wasu tsofin sansanoni, ƙungiyoyin agaji ba su da izinin karɓar kowa ko kuma bayar da tallafin da ya dace.
The facility is there, but the government is just telling us that refugees cannot be relocated to this site until they are registered.
Tabbas akwai sansanin, amma gwamnati ta ce ba za mu iya dawo da wasu 'yan gudun hijira nan ba har sai an musu rijista. A halin yanzu kuma dole a jira gwamnati ta bada izinin dawo da yin aikin rijistar, kasancewar an dakatar da aikin tun shekara ta 2016.
The government has to for registration because there was a ban on registration after 2016.
Gwamnatin Kenya dai ta ɗau alkawarin dawo da aikin rajistar nan ba da jimawa ba. To amma mutane a nan na buƙatar taimako a yanzu, kuma za a ci gaba da samun ƙaruwar masu zuwa wannan waje sakamakon tagwayen alkaba'in sauyin yanayi da kuma yaƙe-yaƙe da suka addabe su.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.